أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأمة المسلمين masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da wannan yammaci da fatan mun yi lafiya. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a daidai wannan lokaci, a wannan yammaci, za mu assasa karatun koyon harshen Larabci. Insha Allah muna fata ya zama da cewa mun bayyana da hanya wadda take sassauƙa wajen fahimta, ba mai wahalar fahimta ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. To da yake shi harshen Larabci, yan uwana, faɗi ne da shi, ban san ta ina ma za mu kama ba. To amma me ina kallon kyan mu fara ta kan fi'ili, alfi'il, sannan sai mu bayani kan rabe-raben shi, rabe-raben fi'ili. Insha Allah tabaraka wa ta'ala ina ga in muka yi haka kuma mun samu makama ko ƙofa ta shiga zuwa ga wannan muhimmin aiki. Fata ni da ku Allah ya mana muwafaka, ya mana tawfiki. Ga wanda shi bako ne a cikin wannan tasha, wannan shine ganinsa na farko ga wannan tasha mai tarin albarka, Guzurin Alkiyama TV. To da Allah muna jan hankalinsa da ya mana subscribe na ita tashar, sannan ya taɓa mana alama ta ƙaraurawa don ya zama na cewa da zarar mun ɗora sabon darasi zai samu sanarwa cewa tashar nan tasa Guzurin Alkiyama TV ta aje masa babban kaso a yau, insha Allah tabaraka wa ta'ala. To masha Allah, shi fi'ili da muke so ya zama na ƙofa ta shiga zuwa ga wannan babban gida ko babban gari, wato zuwa fahimtar harshen Larabci ko koyon harshen Larabci, shi wannan fi'ili ya kasu zuwa gida uku. Fi'ili gida uku ne. Yanqasimul fi'il, fi'ili ya kasu ila thalathati af'al. Ila thalathati af'alin, zuwa fi'ilai guda uku. Fi'ilai guda uku ne. Na farko fi'ilun madin, fi'ili wanda ya wuce. Me ma'anar ma fi'ili? Wani yanzu ma yake ƙoƙarin ya san me ma'anar fi'ili. Aiki, aikin da ya wuce. Na biyu shine fi'ilun mudari'un, aiki wanda ake cikin yi, wanda ake cikin yi ko kuma za a yi shi, shi ake kira fi'ili mudari. Za mu buga misalai akan kowane fi'ili. Na uku na ƙarshe shine fi'ilu amrin, aikin umarni, fi'ilin umarni. Za ka ba da umarni ga wata ko ga wani yayi, to shi ake kira fi'ilu amrin, aikin umarni. To babu na huɗu, babu na huɗu. Na farko yanzu misali za mu iya cewa qara'a. Qara'a me kenan? Ya karanta. Qara'a ya karanta. Wannan shi ake kira fi'ilun madi, aikin da ya wuce. Ya karanta, ba yana karanta ba, ba kuma ka karanta ba, a'a, har ya karanta, aiki ne wanda ya wuce. Duk abin da zaka ba da labari an yi, ya yi shi, to shi ake kira fi'ili madi, fi'ilun madi. Qara'a ya karanta. Sanda kake ba da labarin ba sannan ake aikin ba, a'a, ya riga ya gama ne. Shine fi'ili madi, aikin da ya wuce. An fahimta ko? Qara'a ya karanta. Sai kuma misali akan fi'ili na biyu, wanne kenan? Fi'ilun mudari'un, fi'ili mudari'i. Shi kuma shine aikin da ake cikin yin sa ko kuma za a yi shi an jima ko dan nan gaba.
Misali, kamar ka ce ya qara'u. Ya qara'u, ya qara'u, yana karantawa. Kaga ya sha bamban da ya karanta. Qara'a ya karanta, qara'a ya karanta. Wannan kuma fi'ili mudari ya qara'u yana karantawa. Kuma duk inda fi'ili madi yake, aikin da ya wuce, fataha yake. Shi ginanne ne kan fataha in dai ba ya ci karo da wani sharaɗi ba. Amma yanzu ba za mu fara tona wannan sharaɗin ba dan kada ƙwaƙwalwa ta rikici. Dan a wurin wani wannan karatun shine sabon karatu na farko wanda ƙwaƙwalwar shi ta fara cin karo da shi wajen koyon ilimin nahawu, ilimin gyara larabci. Qara'a, qara'a ya karanta, wasali sama yake. Duk fi'ili ma aikin da ya wuce, abinda aka yi to wasali sama yake. Qara'a ya karanta. An fahimta ko? An fahimta ko? Yaqra'u yana karantawa. Shi kuma fi'ili mudari'i ginanne ne akan damma, rufa. Yaqra'u, ba za ka ce ya qara'a ba, irin nan ya qara'a, a'a. In dai ana yin abu ne to rufa yake. Yana yi ka ce yaqra'u, yana karantawa. An fahimta ko? Madi shine ginanne kan fata kan wasali sama. Yaqra'u yana karantawa. In ka ce jalasa ya zauna, ka gani? Ya zauna fi'ili ne wani iri? Fi'ili madi, fi'ilun madi, aiki zartacce wanda an yi shi tuntuni. Sanda kake ba da labarin ba lokacin aka yi zaman ba, a'a sai da ya zauna sannan kake faɗi. Hanyar gane fi'ili madi kenan. Kuma sannan za a gan shi da fataha ta zahiri a saman shi. Ya jalisu yana zama, za mu yi haka, ya ja, yajlisu, yajlisu, yajlisu yana zama. An fahimta? Yajlisu yana zama. Dole ƙarshen sa ya rufa, saboda wani abu wanda zai canza rufa bai sami da shi ba. Yajlisu dama mun ce shi ginanne ne kan rufa in ba ya ci karo da wani sharaɗi daga cikin sharuɗansa ba. Yajlisu yana zama. To mun samu amfila akan fi'ilai guda biyu, fi'ili madi mun san hanyar gane shi, fi'ili mudari mun san hanyar gane shi, ko in ce mun fara ɗaukar hanyar gane shi. Akwai wasu haruffa wanda ake kiransu anaitu, a naitu, guda huɗu su ne haruffan gane fi'ili mudari. Duk mudari'in duniya da ɗayan baƙaƙen nan yake farawa. Da kaga fi'ili ya fara da ɗayan waɗannan baƙaƙe guda huɗu, kawai rantse da Allah sunan shi fi'ili mudari. An fahimta ko? Sai kuma misali da za mu saba ko da za mu buga a kan sha'anin fi'ili amri. Fi'ilu amrin, aikin umarta, aikin umarni. Iqra, karanta, ko kuma bari mu mai da shi hamza sosai, inda nan wani karatu ne mai zaman kanshi. Iqra, iqra'a, karanta. Shi fi'ilin umarni, fi'ilu amrin, ana gane shi ne ta hanyar ɗauri a ƙarshensa. Iqra'a, karanta, iqra'a, karanta. Ba za ka ce iqra'a ba, kuma ba za ka ce iqra'u ba. A'a, iqra'a, karanta. In na ce ijlis, zauna, ga ɗauri nan akan sino, umarni nake badawa. Umarni, in kana ba mutum ɗaya umarni, dole ƙarshen umarnin ya ɗauri. Ijlis, zauna, ijlis, zauna. An fahimta ko? An fahimta ko? Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Sai haruffa guda huɗu wanda ya kamata na bayyanar da su ga 'yan uwa, wanda suke nuna mana cewa fi'ili fi'ili mudari'i. A duk sanda aka ga Fi'ili ya fara da ɗayan abubba guda huɗu, haruffa guda huɗu. A duk sanda aka samu fi'ili ya fara da ɗayan haruffa guda huɗu, to sunansa fi'ili mudari. Ga su nan zan canne su. Alifun, nunun, ya'un, ta'un. Alifun, nunun, ya'un, ta'un. Anaitu. Duk fi'ilin da ya fara da alif to fi'ili mudari'i ne, aikin da ake cikin yin sa ne, ko yana nuna maka ana cikin yi ko kuma za a yi nan gaba. Shi dama fi'ili mudari'i ma'ana biyu ne da shi, ko dai ana cikin yin aikin ko kuma za a yi. Mu ɗauki misali a aqra'u. Me nace? Nace aqra'u, ina karantawa, ina karantawa. Kaga dole in ce ina karantawa tunda ya fara da alif. Dama alif kuma na mai magana ne. Aqra'u, duk abin da zaka ce kana yi to sa alif farko. In dai kana yi ne to da alif zaka fara. Aqra'u, ina karantawa. Aktubu, ina rubutu. Alif na mai magana ne, a kiyaye wannan. Sai nunun, naqra'u. Idan fi'ili ya fara da nunun, naqra'u, kamar naqra'u, to jam'i ne, muna karantawa, muna karantawa, ba ina ba. Shi ta nu'ara a farkon fi'ili ta jama'a ce, muna, kamar yadda shi alif na ina ne, na mutum ɗaya ne. Naqra'u, muna karantawa. An fahimta ko? To sai ya'un, ya lil ghaib kenan ko? Yaqra'u, yaqra'u, yana, yaqra'u, yana karantawa. Sai ta'un, taqra'u. Taqra'u, kana karantawa, ko kuma taqra'u, tana karantawa, ma'ana biyu gare shi. Ra'aituha taqra'u, na ganta, taqra'u, tana karatu. Ra'aituka taqra'u, na ganka kana karatu. An fahimta ko? To da fatan Allah Ubangiji ya amfane mu da abin da muka ji, kuma Allah ya ƙara buɗe basirar mu, mu masu yin karatun da su masu dubawa. Allah ya fahimtar da mu abin da zai zama alkhairi gare mu duniya da lahira. Ina da sai mu kwana nan a gurguje. Mun koyi fi'ili da rabe-rabensa. Akwai fi'ilun madin, aikin da ya wuce, irin su qara'a, kataba mai wasali sama ko. Mun koyi fi'ili mudari, aikin da ake cikin yi ko za a yi, shine wanda ya fara da ɗayan baƙaƙe guda huɗu, ko alifun ko nunun ko ya'un ko ta'un. Haka ne? Sai me? Sai fi'ili na umarni na uku na ƙarshe, wanda za ka ce ma wani yi wani abu, yi kaza, izhab, ya ɗaura ƙarshe, tafi, izhab, tafi, iqra, karanta. Allah ya mana muwafaka. Insha Allah darasi na gaba ina ga abin da za mu koya a shine maganar fa'ili da maf'ul, alfa'il wal maf'ul. Allah ya mana muwafaka. Haka za mu dinga tsatsama darussa, ba za mu bi tsarin karantarwar wani littafi ba. A'a, kawai rana tsaka za mu duba mu ga wani maudu'i za mu ɗauka a cikin nahawu, mu iya abin da Allah ya sa muka iya ɗan fahimta. Allah ya fahimtar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ina ba da shawara, duk abin da aka yi, lallai zamana kana da wani ɗan littafi da biro wanda za ka dinga rubutawa duk abin da muka yi shi a aikace irin yadda muka yi. Hakan lallai zai ƙara taimakon ka wajen ka ga ka tantance abin da aka nuna maka cewa lallai ya zauna a kwakwalwarka, ka gane shi da kyau da kyau. Allah ya mana muwafaka.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.